Sa create kawai, sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓa shi, za mu iya fita zuwa da wato ainihin kan wayar mu domin mu gani ya hau ko bai hau ba. Yanzu kai tsaye kaga wayar mu yadda ta koma, ga wani haske ne yana wulwulawa ta gefe gefe, kuma hasken zai tsaya haka ne kuma ba tare da ya sha ma caji ko kuma dai ya takura wayar ka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Channel da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi addinin Musulunci da kuma wato ainihin technology. Tun daga kan abin da ya shafi Android har zuwa da abubuwa da suka shafi technology baki ɗaya. Muna kawo muku su a cikin wannan channel ba don komai ba sai dai don mu amfanar da juna da abin da yake da gare mu na wato ainihin ilimi akan abu. Kai tsaye ma mun zo muku da wani application kamar yadda muka gani a rubuce kan cewa application ne da zai baka dama ka ƙayatar da abokanka ta hanyar amfani da shi a cikin wayarka. Idan ka saita shi, ka bi shi yanda wato ainihin application ɗin zai baka ƙayatarwa a ciki kenan. Kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin gabatar da tutorial ɗin, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin, muna fata za ka danna mana wannan kalma ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan idan ka samu dama ma ka yi sharing na bidiyon domin wasu mu su wato ainihin amfana. Kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, zan ɗan jira ka domin ka danna. Idan ka danna, kai tsaye sai mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, ka danna, ina godiya. To mu shiga zuwa cikin bidiyon. A barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, mu dai mukan kawo muku wasan waɗannan abubuwa ne domin mu amfana da juna. So domin ku sani cewa fa ta yadda za ku ba mu gudunmawa shine ta hanyar yin wannan wato ainihin subscribe ɗin da kuma wato liking da sauran abubuwa, domin ta haka ne za ku ba mu gudunmawa wajen mu samu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku dukkanin abubuwan da za su amfana da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka. Hakika gashi dai mun zo muku da wannan application ɗin shi ma, wanda insha Allah in dai za ka amfani da shi a cikin wayarka ta Android, ko da a ce wayarka ta tsufa kana ganin baka jin daɗin ta, to ta dalilin amfani da shi zai ƙara ƙayatar ma wayarka wajen ka ji wayar ta ƙara shiga ranka. Sannan dukkanin wanda ya ga ka saita wayarka akan wannan tsarin zai baka dama, ko in ce zai ji ka burge shi, kuma sannan ya dinga cewa ta yaya za a yi shi ma abu a saita masa wannan al'amarin. Kai tsaye zan sa muku link na wannan application a cikin wato description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taba zai kai ka yadda za ka yi downloading ba tare da ka sha wahala ba. Sannan application ne kamar yadda nake faɗa muku dai, application ɗin gaskiya yana da matuƙar ƙayatarwa. Idan ka bi shi ka saita shi, wayarka za ta ƙara kyau, za ta ƙara ƙayatarwa, za ta ƙara abubuwa na mamaki wanda kai kanka wayarka sai ta baka sha'awa idan ka saita wannan tsari a ciki. Sannan ku sani fa dukkan wannan abu muna yi ne domin ku, sannan kuma mu ma kanmu ba za mu yi ba kamar yadda dai kuke gani. Komai za mu yi dai kawai dai sai dai mu ce sai da ku. Don haka kawai gudunmawa ku shine ku yi mana sharing, ku yi mana liking, ku yi mana subscribe a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Domin ta haka za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen kawo muku dukkanin abubuwa da suka shafi technology da ma kuma dai abubuwa na rayuwa. Yanzu kai tsaye za mu shiga zuwa cikin gabatar da tutorial ɗin, za mu shiga zuwa cikin application ɗin domin mu nuna muku yadda za ka yi amfani da shi. Kai tsaye wannan ita ce fuska ta application ɗin. Yanzu za mu shiga zuwa cikin application ɗin kamar haka. Da zarar ka shiga zuwa cikin application ɗin, kai tsaye zai fito ma da wannan fuska kamar haka. To abu na farko da ya kamata a ce mu yi a daidai wannan lokaci shine ga wannan kalma, ga wannan waje da yake da wannan makunna a nan kamar haka. Kai tsaye sai mu zo mu kunna ta. Da zarar mun kunna ta, kai tsaye zai kawo mana wannan fuska. Yanzu misali za mu gwada muku zuwa wannan fuska ta farko kenan. Da zarar ya kawo mana nan wajen kamar haka, sai ka zo ga wata nan wajen da aka sa set wallpaper. Misali idan ka taɓa shi kamar haka, da zarar ka taɓa nan wajen set wallpaper, kai tsaye zai kawo ma, sai ka taɓa wajen da aka sa home screen a misali nan kamar haka. Da zarar ka taɓa kan haka, yanzu misali za mu fita zuwa cikin fuska ta wayar mu, ku ga yadda wayar mu za ta ƙara ƙayatarwa, ta ƙara abin mamaki da wani abun burgewa dai kai tsaye. Yanzu dai kawai dai sai wanda ya gani. Sannan kuma idan kai amfani da shi kamar yadda nake faɗa muku, application ɗin zai ƙara ƙayatar da kai a cikin wayarka, sannan zai ƙara wayarka kyau da sauran abubuwa. Yanzu misali kaga mun fito zuwa free, ga wannan wani abu misali kamar wato ainihin love menene, gashi nan dai haka ya bayyana wato a fuskar wayar mu. Duk wani amfani da zaka yi, wannan abu zai tsaya kai tsaye dai zai ƙayatar da kai a cikin wayar misali.
Daga nan idan wannan bata ma ba, za ka iya koma zuwa cikin application ɗin ka nemi wato ainihin wata fuskar. Yanzu za mu sake shiga zuwa cikin application ɗin. Daga nan kai tsaye za ka zo wajen da aka sa wannan wato ainihin abu kamar wannan abun, wannan alama dai kamar haka. Kana taɓa ta, za ta buɗe ma zuwa wannan fuska. Za ta buɗe ma dukkanin waɗannan jerukan na wato ainihin abubuwa ta yadda za ka zaɓi wannan kake. Yanzu misali bara mu gwada wannan. In ya taɓa kansa zai ba mu dama mu wato ainihin sa suna. Yanzu misali za mu bar shi ga Jabiri TV ya bayyana a wajen, za mu bar shi kamar haka. Da zarar mun rubuta sunan da muke so, ga wajen da aka sa wato OK Creative, kawai sai mu taɓa shi. Da zarar mun taɓa shi zai zo mana nan. Yana buɗe mana wannan fuska, kai tsaye ga wajen da aka sa create, kawai sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓa shi za mu iya fita zuwa da wato ainihin kan wayar mu domin mu gani ya hau ko bai hau. Yanzu kai tsaye kaga wayar mu yadda ta koma, ga wani haske ne yana wulwulawa ta gefe gefe, kuma hasken zai tsaya haka ne kuma ba tare da ya sha ma caji ko kuma dai ya takura wayar ka ba. Kai tsaye zai ƙara ƙayatar ma da wayar ka ta yadda duk wanda ya gani zai ji abun ya wato ainihin ƙayatar da shi. Ko me za ka yi abun zai tsaya a haka, zai ƙayatar da wayarka, zai ƙara mata kyau da dai abubuwa da suka kamata. Wannan shine application ɗinmu da muka zo muku shi a wannan lokaci. Sannan kamar yadda muka nuna muku, idan ma bai maka ba, za ka iya komawa zuwa cikin application ɗin domin ka saita fuskar da kake so. Daga ƙarshe muna son ƙara faɗa muku, ku ci gaba da kasancewa da mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawowa abubuwa da za su ƙayatar da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Sannan da ƙarshe wasu sukan cewa idan mun ce mun sa link a description na bidiyo, za ka ji wasu suna cewa a su ba su gane application ɗin ba ko kuma ba su gane link ɗin da ya za su yi download ɗin ba. Kai tsaye idan ka shiga YouTube ɗin misali kamar haka, da zarar ta buɗa ma zuwa wato ainihin bidiyon da kake so ka kalla nan cikin wato ainihin channel ɗinmu ne ta YouTube da kuke gani kamar haka. Nan dukkanin irin bidiyon da muke ɗorawa ne ga su nan, za su bayyana ma a nan kamar haka. Yanzu misali bayanin da muke akan wannan application ɗin kamar haka.
Wajen yake yanzu misali.
Idan kana so ka ɗauko, idan muka ce mun sa wato ainihin link ko mu ce mun sa link ɗinsa a description na bidiyo, kai tsaye zaka iya zuwa ga wajen da aka rubuta sunan bidiyon. Kana kallon bidiyon da muke, idan muka ce mun sa ma link ɗinsa a description, kana taɓa kan fuska ta wannan wato ainihin, kana taɓa kan yadda aka rubuta sunan bidiyon misali kamar haka, kai tsaye zai bayyana ma da dukkanin wasu link da muka sa. Yanzu misali kaga shi wannan ga link ɗinsa da muka sa, za ka ga an sa wannan shine link ɗin app ɗin, gashi nan mun rubuta shi a nan kamar haka. Sannan misali ga nan haka shi ma mun sa wato ainihin link ɗinmu ne na wato ainihin mu, ko in ce pejin mu na Instagram, ta yadda za ka iya dukkanin tambayar mu abin da ya shiga ma duhu ko baka fuskance shi ba. Nan daga ƙarshe wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana wannan alama ta liking, sannan ka yi sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Muna godiya.